Godiya ta tabbata ga Allah wanda ke tabbas albubin mai bayanin komai, wanda bai riƙi ɗa ba, wanda ba shi da abokin tarayya a mulkinsa. Na shaida tabbas ba ina ta shaida tabbas Allah babu wani macancancin bauta sai Allah shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya, mai hukunta abin da ya ga dama, ya hukunta abin da yake so. Na shaida lallai annabin Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayansa da sahabbansa tsarkaka masu tsarki da duk wanda suka biye musu da imani irin nasu har zuwa ranar alkiyama. Yan uwana musulmi, yau 27 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, 25 ga watan 4 2025. Da ikon Allah, kamar sa ci gaba ne, ma'ana saƙo na biyu mai muhimmanci zuwa dukkanin mutum marashin lafiya musulmi. Shi ko wannan saƙon yana ɗauke da wanda matakai ko hanyoyi za ka bi in baka da lafiya ka riski falaloli da fa'idodi da alkhairai da suke cikin rashin lafiya. Kar ka je kai asarar banza, ga cuta ka tashi fanfanfan, ga ko ba lada. Mun ji ana samun lada a rashin lafiya. To na mataki in baka da lafiya za ka bi don ka riski wannan cin riba goma da goma daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka taimake mu. Ya ce ya tara musulmi masu daraja, ku sani duniya gidan bala'i ce da jarrabawa. Bawa baya kuɓuta a cikin wannan duniyar sai yana da wani sai akwai wani abu da zai gurɓata rayuwarsa ita da hankalinsa, ko kuma akwai rashin lafiya da za ta raunar matsayinsa da raunar ƙarfinsa. Ubangijinmu subhanahu wata'ala mai hikima yana iya yin rahama ta hanyar bala'i, kamar kuma yadda ina iya jarrabawa ta hanyar ni'ima. Bayan Allah, kamar yadda ya gabata, haƙuri akan cuta ko rashin lafiya akwai fa'idoji da hikimomi da alkhairai da yawa wanda babu wannan su isan adadinsu sai Allah subhanahu wata'ala. Amma babban malami Ibn al-Qayyim a iya ikon da ya samu ya iya lissafe sama da fa'ida da alkhairai sama da 100 da suke cikin lokacin da musulmi ya zama ba shi da lafiya, in dai ya yi yadda musulunci ya ci. ‘Yan uwana musulmi, insha Allah yau kuɗubar nan za ta yi magana akan wani matakai za ka ɗauka in baka da lafiya don ka riski wannan alkhairai da suke cikin rashin lafiya da Allah subhanahu wata'ala ya tanada. Ba shakka wani matakai suna da yawa, amma za mu gamsu da iya wasu muhimmai da za mu iya kawowa. Abu na mataki na farko, ka kusancewar lokacin da baka da lafiya kana tare da Allah da ƙaunar Allah a tare da kai. Ɗan uwana musulmi, haƙurin da za ka yi a lokacin da baka da lafiya zai sa ka rabantu da kasancewa ka tare da Allah subhanahu wata'ala, tare da shi wani irin yadda shi ya sani na musamman da zai maka alkhairi. Kamar yadda ya faɗa, inna Allah ma'as sabiri, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Lokacin da Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya, ka haƙura ka fawwala lamarin ka ga Allah, ka bi hanyar maganin da Allah ya shar'anta maka ko manzon sa ya shar'anta maka, to kana tare da Allah subhanahu wata'ala da wani taimako da agaji da ƙarfafa ta musamman da zai maka, wanda ba wannan sai iyakarsa sai shi. Sannan kamar yadda Allah zai gaya wa bawa ranar alkiyama a hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi, cewar bawa zai ce, Allah zai ce da bawa, in akwai wani ɗan uwanka ko abokinka ko wanda kuke da alaka ko ma ɗan uwanka ne musulmi, kana da dama ka je ka gaishe shi, baka gaishe shi ba, ranar alkiyama Allah zai tashe ka ce, kai me isa baka je ka gaida ni ba, ba ni da lafiya? Bawa cikin halin tsoro da ta'ajibi ce, ya za a yi in je in gaishe ka bayan kai ne ubangijin halitta? Sai ce, baka sani ba ne bawa na wane ya yi rashin lafiya baka je ka gaishe shi ba? Baka sani ba ne da ka je ka gaishe shi da ka tadda ni a gurin irin yadda ya so ka tadda shi. To lokacin da baka da lafiya, ɗan uwa musulmi, in dai ka bi yadda Allah ya ce a rashin lafiyarka, ka karɓi waɗannan nasihu, wannan aka kawo da annan da wannan ba a kawo ba, to kana kasancewa tare da Allah subhanahu wataala. Shi sa aka ce wani da iji irin waɗannan falalolin duk.
Duk da ba a neman musiba daga Allah, sai kwambace na ma rayuwarsa kullum ba shi da lafiya ne. Kai ba ma haka ba, kasancewa ka kana haƙuri da rashin lafiya da Allah ya ɗora maka, za ka rabantu da ƙaunar Allah subhanahu wataala. Don ku Allah ya ce inna la yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Mataki na biyu, ka kusa in dai ka bi yadda Allah ya ce lokacin da baka da lafiya ga abubuwa guda kamar uku wanda Allah zai maka. Za ka haɗu da gafara daga Allah, za ka haɗu da rahama daga Allah, za ka samu shiryarwar Allah subhanahu wataala. Wannan duk ya tabbata a faɗin Allah, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Allah ce lallai lallai ne sai mun jarabe ku da wani abu na tsoro, rashin zaman lafiya, da yunwa, da karayar tattalin arziki, da kashe-kashen rawuka. Sai Allah ce amma duk wanda suka yi haƙuri, albishin wanda suka yi haƙuri. Mai haƙurin suka yi? Sai suka bai da lamari ga Allah, suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce tunda sun yi haka, ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahama. Irin waɗannan da suka yi haka, muka ɗora musu rashin lafiya ko wani bala'i, suka yi haƙuri, suka fawwala lamari ga Allah, suka komawa Allah, sai Allah ya ce to suna da gafara, salawat daga Ubangiji, wasu gafara ta musamman daga Ubangijinsu, wa rahama, suna da wata rahama ta musamman daga Ubangijinsu. Sai Allah ya ce ula'ika humul muhtadun, waɗannan fa su ne cikakkun shiryayyun da nake so. Wannan shine matakin da zaka samu idan kai rashin lafiya ka bi yadda Allah ya ce. Mataki na uku, kai koyi da magabatanka a rashin lafiya. Ba kai kaɗai aka taɓa ɗora rashin lafiya ba, a magabatanka akwai wanda Allah ya jarraba da rashin lafiya, ya suka yi? Ɗan uwa, lokacin da Allah ya jarabe ka da rashin lafiya, da tsananin rashin lafiya, duk yadda ka ga abu ya kai, to ka sani akwai wanda an ɗora masa fiye da wannan cutar ninkin in ba ninkin ɗin taka. Wai ga dama da hagunka, gaba da bayanka, wanda gida kowa ya kaga ba shi ɗauke da wata jarrabawa. Ba kai kaɗai aka ɗora musiba ba ko rashin lafiya ba. Bilhassali ma kai rashin lafiyar ka in ka danganta ta da taka irhikin nan ce, ba taka kara ta kariya ba. A taƙaice ga annabin Allah, annabin Ayuba alaihi salatu wassalam, wanda ya ba duniya darasi babba akan haƙuri da juriya da mai da lamari da yarda da hukuncin Allah a lokacin da aka shiga bala'i ko aka shiga rashin lafiya. Har sai da ta kai Allah ya ce da shi, inna wajadnahu sabira ni'mal abd innahu awwab. Sai da ta kai Allah ya jinjina wa annabi Ayuba, ya ce kai, hakikatan mun samu wannan bawa namu annabi Ayuba mai haƙuri ne mai juriya, madallan bawan mu Ayuba alaihi salatu wassalam, innahu awwab, lalle shi mai yawan mai da lamari ga Allah ne. Annabi Ayuba ba a taɓa samun bawan da aka samu, ni dai a sani na, da aka jarabe shi da cuta ba kamar annabi Ayuba. Kuma Allah ya fi ƙaunarsa fiye da kai. Malaman tarihi sun ce sai da aka kai babu inda za ka sa allura a jikin annabi Ayuba face cuta ce, ciwo ne. An ce zuciyarsa ce kaɗai bata kama ciwo ba. Kamar yadda aka faɗa da nan, sai da ta kai an ɗauke shi an wurgar da, an rasa inda za a yi da shi, an ɗauke shi an wurgar da shi, an kai shi juji an yar. An ce matarsa ce kaɗai take iya haƙurin ta je ta yi aikin barance ta samu abin da za ta kawo masa, ta lasakata masa a baki. Annabin Allah ne, amma haƙuri iya har sai da ta kai Allah ci da shi, madalla da shi, madallan wannan bawa. To kai ma ba za ka yi matsayin annabi ba, kamar yadda ba za a ɗora maka, ba za a ɗora maka irin cutar da aka ɗora annabi Ayuba ba, amma ka yi haƙuri irin naka a matakin. Abu na gaba, mataki na gaba, ka riƙa sanin cewa cutar nan fa da kake ganin ta daga kadar Allah ce. Ba wani abu da yake zuwa ba ce sai da sanin Allah. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abin da yake samu sai abin da Allah ya rubuta ya wajabta sai ya same mu. Ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Ba wani abu da yake samu na musiba ko rashin lafiya sai da sanin Allah. Wa in yamsaka Allah bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. A hadisin Ahmad da Abu Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za ka bani cikin dutsen Uhudu na gwal ko na dala sabida Allah fi sabilillahi, Allah ba zai karɓa wannan abu da kai ba sai in kana yarda da kaddar da ya dora maka. Sai ka yarda cewa duk abin da ya same ka dama bai kasance zai kuskure ka ba ne, duk abin da ya kuskure ka dama Allah ya kaddara ba zai same ka ba ne, to sannan Allah zai karɓi duk abin da za ka yi. Da haka duk abin da za ka yi ba in ba za ka hakura da kaddar Allah ba, ka je ka yi, amma dai Allah ba zai karɓa ba. Kuma Allah ya riga ya gama rubuta halittar da kaddara za ta samu kowa.
Kafin ya halitta sammai da ƙasai da shekaru 50,000. Mataki na gaba, lokacin da baka da lafiya ka wakala ga Allah. Ka nemi taimakon Allah ta warakarka da haƙuri, ka nemi taimakon Allah warakarka da yawan sallah. Allah ya ce, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya wakala ga Allah shikenan Allah ya isar masa maganin komai. Sannan Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu ista'inu bis sabri was sala. Ya ku masu imani, ku nemi taimakon Allah da haƙuri da juriya da yawan salloli akan Allah ya warware maka, yayi maka wannan rashin lafiya taka da kake da Allah ya jarabe ka da ita. Wannan ma mataki ne da zai taimaka maka ka samu falale da take cikin rashin lafiya in kai haƙuri ka kuma dage da sallah gwargwadon hali. Mataki na gaba, ka sani karaya, ka ƙi yadda da abin da Allah ya ce, ka ƙi da wakala ga Allah, ka nuna karaya baya maganin rashin lafiya da kake ci. Haka in musiba Allah ya ɗora maka, ka tsaya kai karaya, ka ƙi mai da lamarinka ga Allah, kai kenan lagyaf kana lagyaf nan baka mai da lamarinka ga Allah, kai ƙara can, faɗa wa wancan, faɗa wa wancan, je ka can, je ka can, ka kama kama kame, ba zai fitar da kai da rashin lafiyar da kake ciki ba, ba zai fitar da kai da musibar da kake ciki ba. Bil hasali ma ninnin ka maka rashin lafiya zai yi, in bala'i ne ninnin kuwa zai yi lokacin da kake karaya, ka ƙi mai da lamarinka ga Allah. Arwaito ta magana mai ƙaye daga Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ya kamata kowane musulmi ya haddace ta. Yace innaka in sabarta jarrat alayka al-maqadir wa anta ma'jur, wa in jaza'ta jarrat alayka al-maqadir wa anta ma'zur. Yace kai lokacin da baka da lafiya ko ka shiga wani bala'i, in kai haƙuri, oh ko dai kaddarar da Allah ya kaddar ma sai ta tabbata akan ka, sai ta wanzu, sai ta tabbata ba makawa, kuma sai ka zama kana da lada in kai haƙuri. Idan kuma kake haƙuri ka karaya, oh ko dai kaddarar da Allah ya kaddaro sai ta wanzu a kanka, dole sai ta tabbata, kuma ga kana da ɗauke da zunubi. Ba shakka a gaskiyance karaya ba ta maganin rashin lafiya, bil hasal ma ƙara ta take. Da haka lokacin da Allah ya jarabe ka, ka sani in ka karaya ga abin da zai faru a kanka. Maƙiyinka za ka faranta masa ji daɗi, ka gaya wancan, ka gaya wancan, to maƙiyinka in ya ji farin ciki zai, kana cikin musiba, kana cikin rashin lafiya. Masoyinka, amininka, shi kuma hankalinsa zai tashi, kana bakanta masa. Sannan babban babban bala'i, kana fusata ubangijinka, Allah yana fushi da kai, kana ta kai ƙararsa can, ka kai ƙararsa can, ka gaya wancan, ka gaya wancan, ka yi lakyam, ka ƙi binsa, ka ƙi komai, wai kai ya jarabe ka da rashin lafiya ko wata musiba, sai fushi da kai. Duk a cikin karaya. Shaiɗaninka kuma shi ma ina ta ina murna, ina rawa, ina tsalle, ka shiga musiba ka ƙi koma ga Allah. Sannan ladan da ake samu za ka rasa shi, kana ruguza ladan da ake bawa mara lafiya. Sannan jikin gaggan jikin naka ƙara rauni za ta. Duk lokacin da baka da lafiya ko ka shiga wata musiba baka mai da lamari ga Allah ba, to jikinka in rashin lafiya ce ƙara rauni zai yi, ƙara rauni zai yi. In ya kamata da kana iya miƙewa sai ka kasa miƙewa, saboda yanzu ai baka wakala ga Allah ba, sai abin da ka gani. Sai suka ce malamai, in ku kai haƙuri, shaiɗani kai ƙasƙanta, wulaƙanta, iji haushi, ya rasa ina zai sa kan kasa. In kai haƙuri, ubangijinka yarda da kai, sannan aminin ka ita jin daɗi, ta murna, ina alhamdulillah wani yana samun sauƙi. Sannan maƙiyinka kuma kullum hankalinsa a tashe, ya rasa ina zai sa kansa. Mataki na gaba da za ka ɗauka don ka risku da fa'idar da take cikin rashin lafiya, ɗan uwa musulmi, ka riƙa kallon irin ni'imar da Allah ya wanzar a kanka. Ma'ana ka kalli ni'imar da Allah ya maka a baya. Wani sai shekara 10 baka taɓa ji an ce an je an gaishe shi ba, ba shi da lafiya, sai yau ɗaya. To sai ka riƙa tuna idan yau ɗaya ka samu rashin lafiya ko 'yan watan nan ka samu rashin lafiya, sai ka tuna shekaru da watanni nawa kai kuma a baya kana da lafiya. Ko kuma ka kalli ta gaba ɗaya cikin gaɓɓai 300 na jikinka aka taɓa. Duk da dai jiki zai zigage, amma dai ai ɗaya aka taɓa, ka san ana da iko ko ce a taɓa ta. Ga annabin Allah ta an taɓa ko ce ban da zuciyarsa. Kisa ɗan uwa musulmi, ka daina kallon ni'imomin da Allah yanzu ya ƙwace a gare ka, ya jarrabe ka da rashin lafiya, ka daina kallon su. Kalli ni'imar da iban maka a baya, da i maka a baya, ko ma kalli ni'imar da kake ciki yanzu.
Ku kaza ne kaɗai, ga wani can ba shi ba ya iya ko motsi, kai ku kana iya fitowa haka ne a daddafe. Sai ka gode Allah. Kar fa ɗan uwa musulmi mara lafiya musamman da muke magana, kar ka zama cikin wanda Allah yake cewa innal insana li rabbihi lakarun. Lalle ɗan adam game da ubangijinsa. Babban tabi'i Al-Hasan al-Basri ya fassara lakarun shine wanda zai faɗi musibar da yake ciki imance ni'imar da Allah ya masa. To ɗan adam game da ubangijinsa haka yake, shi lokacin da yake ci sai faɗi hali musibar damuwar da yake ci yanzu, amma duk abin da Allah ya masa da alheri sai ya mance da shi. Mai butulci kenan. Ɗan uwa, zo mu kalli wani abun asuwani da kai baki ɗaya. Urwatu bin Zubair babban tabi'i ne. A yayi rashin ya kafarsa ta kamu da kansa. Likitoci sai suka ce sai an yanke wannan kafar. Sai ce to abin da za ku na zan fi nutsuwa da daddare ina nafila ku zo ku yanke kafar, dan nan lokacin ne na mai da lamari ga Allah, ba zan san kun yanke ba. Aka je da daddare yana nafila aka yanke masa kafa. Washe gari aka zo aka bashi labarin ɗansa ya hau doki ya haɗo ya mutu. Sai aka ji shi ya ci gaba da dagewa da godewa Allah subhanahu wataala, ya godewa Allah subhanahu wataala. Aka ce algafata wala ya haka? Yace a'a, gabbai na huɗu ne fa Allah ya karɓa ɗaya, bai kamata in gode masa ba. Shekara ta nawa kuma daga hannuna da kafa ta lami lafiya lau, kuma cikin huɗu aka karɓa ɗaya, ai sai gode Allah. ‘Ya'yana bakwai aka karɓa ɗaya, ba sai gode Allah ba. An ce duk abin da ya saba yi na lafula da na karatun Alƙur'ani a daren da waɗannan abubuwa suka faru bai fasa ba, sai da yi abinsa. Haka ya kamata kai ba ka riƙa tuna ni'imomin da Allah ya maka a baya a lokacin da Allah ya jarrabe ka da wata jarrabawa. Sannan mataki na gaba, ka riƙa kallon halayen da magabata suka shiga, yanayin da suka yi lokacin da ba su da lafiya, kamar yadda aka ba da wancan labari na Urwa. Ɗaya daga cikinsu su magabata in ba su da lafiya sun fi jin daɗin rayuwa, sun fi murna da nishaɗi da godiya ga Allah subhanahu wataala. Saboda me? Saboda sun san lokacin ladan da za su samu a gun Allah subhanahu wataala ya fi lokacin da suke da ba suna da lafiya. Shi sa in suka shiga rashin lafiya murna suke, saboda ladan da za su samu ya fi lokacin da suke da lafiya. An ce Ahanaf, kamar yadda aka ruwaito, cewar ya yi rashin lafiya idansa ɗaya ya mutu. Bai taɓa faɗawa kowa ba sai da aka shekara 40 ya faɗawa wani ice, kaga sai yau nake baka labari, shekara ta 40 kenan ba na gani da ido ɗaya. Saboda kada i gaya wani ba shi da lafiya i zama ya kai ƙarar Allah ko i nuna karayarsa. Haka Shuraihul Ƙari ya ga wani ya tambayi wani abu, yace kai ka daina tambaye ko an ba Allah ba, kai matsala ka ga Allah. Yace ka gani nan shekara ta 13 15 ina jin, yace ido na ba shi da lafiya, ba na gani, ko matata ba ta sani ba, dan kan gaya mata gaya wani Allah. Su sai su ce in sun samu rashin lafiya, daɗin ciwon da za, daɗin ladan da za su samu a rashin lafiya shi yake mantar da su zafin ciwon da suke ji. Inna halawatal ajr an sadni mararatal alam. Daɗin ladan da yake cikin rashin lafiya shi yake mantar da ni zafin ciwon da yake gangan jikina. Sannan mataki na gaba, ka gode wa Allah kan wannan musibar ko rashin lafiyar ba ta zamo ta shafi imaninka ba. Duk lokacin da musiba a gun ɗan adam ta zamo ta duniya ce, to za a iya samun abin da ya fi ta alkhairi wata ran. Amma idan musiba ta shafi addini, rashin lafiyar nan ta taɓa imaninka har ta sa baka wakal ga Allah ba, ka shiga wajen bokaye da ƴan tsibbu wai dan baka da lafiya, ko dan an je can an je can an je can an yi kaza an yi kaza, magani ya gara, ka koma gun bokaye wai larura ce, to lokacin shine babban bala'i da ka shiga. Duk lokacin da aka ce rashin lafiya ta kai imani ya taɓu, to shine babban asara. Shi sa Umar bin Khattab Allah ya kara masa yadda yake cewa idan Allah ya jarabe ni da rashin lafiya, sai ga ni'ima huɗu Allah yake so da ni a cikin alkhairai guda huɗu Allah yake so da ni. Farko dai ya ce sai in ga wannan abun bai taɓa imani na ba, rasibar ko rashin lafiya ba ta taɓa imani na ba, bil hasali ma ƙara min ƙarfin imani ta yi. Kaga alhamdulillah ma dallan wannan rashin lafiyar. Yace Sannan ko ba ita ce musiba ko rashin lafiya ta ƙarshe da Allah zai ɗora ba, ita ce duk rashin lafiya ta ƙarshe sai aka ɗauko ‘yar wata aka ɗora mu, ba ita ce ta ƙarshen ba. Nan ma kaga ni'ima ce Allah ya na gode masa. Sannan sai ce ba a haramta mun haƙuri da yadda da hukuncin Allah, in fawwala wa Allah lamari. Kaga wannan ma ni'ima ce. Sannan ya ce kuma ina fatan Allah a wannan rashin lafiya lada zai bani. Kaga ni'ima huɗu. Yace duk lokacin da na ba da lafiya ina kallon Allah yana so na ne da wannan ni'imomi da rahamomi guda huɗu. Kowace wace ce ba wace ce ba. Shi yasa za mu ga don mu gane cewar in matsala in dai bata taɓa addini ba, cuta in dai bata taɓa imani ba, ba matsala ba ce, alheri ce. Shi yasa za mu ga addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wala taj'al musibatana fi dinina, Allah kan ya ka sanya bala'i ko rashin lafiya ta taɓa mana imani. Wala taj'al dunya akbar hammina wala mabalga amrina, kakka maida duniya ita ce babban abu da ya dame mu, kakka maida duniya ita ce ƙarewar ilimin mu da za mu gane. Mataki na gaba, ka gane wannan duniya dama can fa gidan bala'i ce, gidan wahala ce. Allah ce laqad khalaqnal insana fi kabad, mun halitta dan adam cikin wahala. Ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadihan fa mulaqi. Haka fa ake ciki, kowa ka gani a wahala yake a wannan duniyar. Komai tsololo kujerarsa, ko a mulki ko a dukiya, ita ko iyaka duniya kenan, to a wahala yake. Sannan kar ka mance dan uwa musulmi, Allah ta yi alif lam mim hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin. Kawai don kun ce kun imani sai mu ƙyale ku, ba za mu jarraba ku ba. Mun jarraba wanda suka gabace ku don mu gane waye mai imanin gaske, waye munafiki. Kuma dama Allah subhanahu wataala ya ce wala nabluwannakum bi sharri wala nabluukum bi sharri wal khair wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Za mu jarraba ku da sharri ko alkhairi dan jarraba dan fitinarwa, zuwa gare mu za ku dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa ya ce a duniya sijinul mu'min, a hadisin Muslim, duniyar nan da kake gani kurkuku ce a gun mumini, wa jannatul kafiri, kafiri shine aljannar sa wannan duniyar, amma kai gidan wahala aka kawo ka. Yasa malamai bayani akan musiba da bala'i ko rashin lafiya suke cewa dukkanin ɗan adam duniya a gunsa ɗakin jarabawa ce, tiyata ce ta jarabawa. Kowa yanzu a kowanne suka ce a kowane mataki kowa ya ɗau littafinsa ne ina rubuta jarabawarsa, ma'ana ina cikin rubuta nasa bala'in da aka jarabe shi da shi. Kuma suka ce a kowane mataki ilimi ne da kai a jarabawa kake, rashin baka da ilimi a jarabawa kake, mulki ne da kai a jarabawa kake, baka da mulki a jarabawa kake, kana da iyali a jarabawa kake, baka da duk matakin da kake ciki a jarabawa kake, a ɗakin jarabawa kake, ita ce duniya. Mataki na gaba, ka riƙa haƙura, ka kyautata Allah zato, ka jira waraka daga Allah subhanahu wataala lokacin da ka ji baka da lafiya, sai ka samu alherin da Allah ya tada da mara lafiya. Ta isa ya ja'alu Allah ba'al usrin yusra, da sannan Allah zai sanya bayan wani hakuncin da kake ciki na rashin lafiya zai sa maka sauƙi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, haka ya ce fa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alam anna nasra ma'a sabr wa anna al-farja ma'al karb. Ka sani cin nasara Allah ya baka lafiya sai kai haƙuri. Waraka tana tare da wahala da bakin ciki, saboda kai haƙuri da bakin cikin yanzu da kake ciki Allah zai warkar da kai in dai kai haƙuri ka fawwala lamarin ka ga Allah. Sannan mataki na gaba da zai baka dama ka ji samu gajiyar cin rashin alheri da yake cikin rashin lafiya a matsayin ka na musulmi, ka riƙa halarto abin da zai faru a fagen tashin kiyama gobe kiyama. Za a kawo kowa kamar yadda ka sani, tsirara za a kusanto da rana kawo kan mutane kamar yadda aka yi bayani. To a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da Tirmidhi ya fitar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda suke masu lafiya nan gau a ranar alkiyama, lokacin da suka ga ana ba masu rashin lafiya aikin lada sakamakon sun yi haƙuri da rashin lafiya, sun farba lamarin su ga Allah, sun yi magani na halal, suka ga ana ta ɗunguma musu lada, ana ta ɗunguma musu lada, ana ta ɗunguma musu lada, sai masu lafiya nan da ba su cika cuta ba sai su riƙa gurin ina ma a ce su a duniya kowace fata su aka riƙa bi da reza ana kankarewa don tsaba cuta. Sai su yi fata ina ma su ne Annabi Ayu, saboda sun ga ladan da ake ba wanda aka jaraba da rashin lafiya a nan duniya suka yadda Allah ya ci. To wannan ma zai sa in kana rashin lafiya ka sirki Tunanin wannan isa ka gode wa Allah, ka riski alherin da yake cikin rashin lafiya. Ga abin da zai faru gare ka inda ka bi yadda Allah ya ce. A ƙarshe, albishirin ka mara lafiya musulmi, matuƙar ka yadda Allah ya ce, ka sani duk aikin da'a, duk aikin lada, duk aikin ibada da ka saba kana yi ba ka da lokacin da kake da lafiya, duk ibada da aikin alkhairi da ka saba kana ko da ciyar da iyalanka da ka saba yi, yanzu kuma saboda kana kwance abubuwa ba sa iya yiwuwa sosai. Duk wani aikin ibada komai kankantarsa da ka saba yi dai kana da lafiya, albishirinka Allah saboda falalarsa da rahamarsa da tausayinsa da jin kansa zai umarci mala'iku su ci gaba da rubuta maka a lokacin da baka da lafiya tamkar kana da lafiya. Bai kamanta komai sai a ce Allah sai ce a ci gaba da rubuta masa yadda ya saba. Ga hujja daga hadisin Bukhari inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza marida al-abd aw safara kutiba lahu mislu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Idan bawa yayi rashin lafiya ko yayi tafiya, saboda tafiya ma in kai tafiya yadda ka samu ibada kana halin gida ba kamar yadda ka sa ba za ka iya ban kana halin tafiya. Sai Annabi ce to idan bawa yayi rashin lafiya ko yayi tafiya, za a ci gaba da rubuta masa abin da ya kasance yana yi na ibada lokacin da yake zaune a gida, ko kuma a ci gaba da rubuta masa abin da yake lokacin da yake ina da lafiya garau. Ya kamata duk wani ɗan uwana musulmi, sai in kayi lokacin rashin lafiyarka ka wakala ga Allah, ka fawwala lamari ga Allah, kayi maganin da shari'a ta ci. Allah mu muwafaka da ni da ku baki ɗaya. Allah ya shirya da mu. Muna roƙonka Allah subhanahu wataala, marasa lafiyar mu a gida ko asibiti, Allah da rahama ka ba su lafiya. Haka marasa lafiya da suna fita amma dai ƙarfin hali ne, su ma Allah kana sanar su, Allah da rahama ka ba su lafiya mai amfani da za su ji daɗin biyayya gare ka. Masu lafiya Allah muna musu addu'a, Allah ka ƙara musu lafiyar jin daɗin biyayya gare ka. Birahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah ka ji kan magabatan musulmi suka gabata, Allah ka rahamshe su, Allah ka yafe musu, Allah ka sa sun huta, Allah ka sa aljanna firdaus ce makomarsu. Muna roƙonka Allah, mu kuma da muke da ragowar rayuwa, Allah ka shiryar da mu, ka yafe mana, ka gafarta mana. Allah duk ran da ka so mutuwar wani a cikin mu, dan rahamar ka ya hayyu ya qayyum ya gafuru ya rahim, Allah ya sa ya zama ƙarshen magana la ilaha illallah. Birahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Ibadallah, sallu wa sallimu ala afdali khalqillah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. ثم قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.